To yanzu kai ka je ka kwanta da ita. Ka fito mata da tsiraici, ko in ce ka fito muku da tsiraici, ka tona muku asiri. To a tunaninka ita kaɗai ka ɓata wa suna ko hadda kai hadda familinka? Kafin nan dai in koma kanta tukuna, bari in fara da kai, ɗan akuya. Wannan sabgar da kuka yi shi, based on observation, sabga ce wanda ba fa ta kuɗi kuka yi shi ba, ba wai saboda zaka biya ta kuɗi ba ne ta je ta kai maka jikinta. Ta yi shi ne saboda tana son ka, kuna soyayya. Kuna soyayya, ta yadda da kai. Wataƙila ma kalamanka ne na yaudara ka yaudare ta, ta yadda da kai. Ta ɗauki jikinta ta baka, saboda mu mata muna da rauni. Akan soyayya sai a iya cutar da mu. Ɗakin nan da haske, amma ka ɗauki waya saboda yadda kuma. To ma don uban babanka, da ka ɗauki wayan ɗin me kake, me nufinka? Da kake yin bidiyon, kana yi ne idan kun gama ku sake kallon me kuka yi ne, ko kuma izgili kuke wa Ubangiji, ko me nufinka? Ga nan zunuban shi kansa, shi zinan kansa zunubi ne. Sannan kuma gashi ka yi wa Allah izgili. Kuna yi, kana yin bidiyo saboda idan kun gama sai ku kalli me kuka yi. Sannan kuma maybe kun zo kun samu kun yi break up da ita. Ta samu nasara, ta ci gaba, ta rabu da ɗan shegiya. To bari abin da zaka saka mata da shi shine ka fito mata da tsiraicinta. To shine me? Baka san wani hanin ga Allah baiwa bace, kuma baka san wani ɓatancin ma ɗaukaka bace? Mutane nawa ne wanda tsiraicin nasu ya fito kuma ya zame musu ɗaukaka a rayuwa? Kai a tunaninka in ba soko ba, kai a tunaninka kai haka ne dan ka tozarta ta. To sai kaga kuma hakan ya zame mata ɗaukaka. Saboda kuma kai baka san, kai nan a tunaninka ka tozarta ta. Ka wulaƙanta ta idon duniya. Kana da ƙanne, kana da mahaifiya, kana da yayu. Kuma kai kanka so kake nan gaba ka zama uba, domin daga ganin ka shashasha ne kai, baka san kuɗin cefane ba. Amma duk wanda ya san kuɗin cefane ba zai aikata wannan ɗanyen aikin ba. Duk wanda yake da responsibility akan shi, ina ma yake da lokacin ɗauko waya? Kuma maganin ku sokaye, ba za ku yi soyayya da masu hankali ba, sai ku je ku rinka yin soyayya da 'yan bana bakwai. In ya zama dole sai kun yi zina, in ya zama dole dole sai kun yi zina, ba za ku nemi masu hankali ku yi da su ba? Tunda ba za ku hannu ba, sai ku nemi masu hankali ku yi da su. Wanda shi kansa bai da, shi kansa ma tsoron ki yake yi. Yana tsoron ma ke din tukunne, yana tsoron ki, yana tsoron kanshi, yana tsoron ki. Responsible mutum. Amma kin je kin ɗauki yaro ƙarami, kanshi duk kwarkwata, ya tara gashi kamar shashasha, kamar ɗan iska. Kin je kina soyayya da shi, kina daɗi. Uban me yasa baki kira mana sunan shi na yanka ba, da sunan ubansa? Kamata yayi wannan gayan da yayi wannan aikin, kamata yayi a yanka shi ma. A samu wuƙa a yanka shi. Saboda wannan idan ya samu dama. Yau yanzu ma abin da kai mata ma kamar ma ka kashe ta ne ita, because idan mai kunya ce ita za ta shiga tashin hankali, da ta sa ma family ta cikin masifa da damuwa, ka jefa ta cikin tashin hankali, danginta, kannenta, yayunta. Ba shi da wani amfani. Ku yi jihadi kawai, ƴan uwanta, wallahi ku kashe shi, saboda ban ga amfaninsa ba. Dan shegiya. Idan an tashi sai a dinga ta cewa wai a muna cikin wani yanayi a ƙasar mu Najeriya, mulkin Tinubu. Dan uban babanka, da wannan abin da kai a gara mulkin Tinubu. Gara mulkin Tinubu ai da wannan uban da abin da ka aikata mana. What was this? What's the meaning of all this? Me amfanin sa? Kowa in ya samu dama sai kaga yana damawa. Yanzu kai ka samu dama ka fito mata da tsiraici, to ka jira gaba. Ai baka san abin da gobe za ta kawo ba. Kuma sannan duk wannan abin da kai kanka, idan aka tisa ka a gaba aka ce maka ka faɗi kakanka na 10, wallahi baka sani ba. To kamar yadda baka san kakanka na 10 ba, wannan abin da kai mata zai zo ya wuce, wani ma bai san labari, bai ma san da labarin ta ba. Ina 2go? Duk abin da aka yi shi a 2go, yanzu ka je ka gama nema ba za ka samu ba. Dan iska. Allah samun kyakkyawan ƙarshe.
Kun kalli bidiyon ƙanwarku, kun kalli bidiyon ƴarku, kun kalli bidiyon uwar da ta haife ku ta kawo ku duniya, sannan kun kalli bidiyon dangin ku mata. Duk wanda ya kalli bidiyon tsiraicin wani ya tabbatar kan cewa ya kalla ya ji daɗi a ran shi, ya kalli uwarsa tsirara, ya kalli ƙanwar uwarsa tsirara, ya kalli ƙanwar ubansa tsirara, ya kalli yadda zai haifa tsirara, sannan ya kalli matarsa tsirara, saboda in bai kalle ta ba dubinsa wasu sun kalla kafin ya aure. Like, you guys need to stop this shit. Wannan shirman da kuke yi a arewa, you guys need to stop it. In abu ya faru, you people like bad news. In bad news ne, you people will be sharing it like wildfire.
Wallahi yanzu da wani ne ya riɓe yake neman taimako, you guys won't share it. A cikin some seconds kuna ɗaukan hoton innocent yarinya, she's a victim too. Kuna sake victimizing, kuna ɗaukan hotunan ta kuna yaɗa a duniya. Let's say da ka gani ka bar shi a wayanka, tunda yarinyar nan is not a film star, bare ku ce you guys are doing it for content. She's not a TikToker, she's not a Facebooker. Baka santa ba, you don't know her, you don't have the right whatsoever to be sharing her videos. You don't have that fucking right. Sannan abin da ya samo usuli ne da kuke yi, gashi yanzu ya fara zuwa gida. In an yi abu za ku ringa ci ai laifin wancan ne, gwara da haka ya same ta, kaza kaza. Kun taba zama kun yi tunanin kan cewa wance ko wane ko wanan can kusancin shi da Allah, idan aka taba mutum ɗaya Allah zai keep on making example of you people? Da sound, ina wurin gyaran mota ne, sorry. Ba ku tunanin haƙƙin wani zai iya sawa abin nan keeps on happening in the north? Wannan dai she's an innocent soul. Kana ganin fiskan yarinya nan ka san she's not a loose human being. Amma kuna ta baza bidiyon ta. To ku sani, wallahi tallahi, kai da ka ɗauko bidiyon yarinyar nan ka yaɗa a duniya saboda za ta rabu da kai, Allah ya shirye ta, tana so ta yi aure ta rufa wa kanta asiri, ka tozarta ta, kai mata mummunan tabo a rayuwa. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba za ka gama da duniya lafiya ba. Kuma 'ya'yan da ka haifa sai an musu. In baka da 'ya'ya, kana da ƙanne, ka uwarka da ta haife ka sai an mata, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani irin masifa ne wannan? Wani irin iskanci ne? Kun yi abu ku biyu, me yasa baka nuna fiskanka ba? Yanzu is high time iyaye mata ku ringa zama da 'ya'yayenku mata, kuna gaya musu abubuwa cutan da mazan yanzu suke musu. Ku ringa zama da iyaye. I'm calling on all mothers da kuke cikin arewa, tunda a nan yake faruwa, ku zauna da 'ya'yanku, ku buɗe musu littafi, ku gaya musu irin wannan cin mutunci da cin fiskan da ake. Abu kalilan za ka yi ya zo ya destroy rayuwarka. Mothers, ku dinga zama da 'ya'yanku duka kuna faɗa. Kuma zancen ɗaukar tsiraici ki ajiye a waya ki dan tsiraicin ki ya miki, ku daina yi. Ai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Idan an tashi ba za a taɓa yin uzuri ba. Allah ya kiyaye na gaba.
To, assalamu alaikum. Gaskiya this morning na tashi da safe nan na ga wani abin da ya ɗagan hankali. Akwai wata baiwar Allah wacce na ga bidiyon tsaraicinta, ko ce sex bidiyon ta tsakaninta da saurayinta ya fita, wanda da na duba na kalli wannan bidiyon, na ƙara kallo, na kalla, na ƙara kallo, sai na ga completely wannan yarinyar is like kamar she is under age. Bayan under age, is like kamar ma abu ne wanda bata saba yin shi ba. Bayan abu ne wanda bata saba yin shi ba, a lokacin da suke wannan abin, is like kamar yarinyar bata ma hayyacinta. Wai dan darajan Allah, dan Allah, maza, wasu mazan, wai me muke tunani a rayuwa ne? Me muke tunani a rayuwa da za ka aikata wa 'yar uwarka irin wannan abun? Ko babu komai, ko ba za fa ka haihu ba, ka tuna fa kana da za ka yi aure. Ka tuna fa kana da ƙanne. Let make it a rayuwarka completely ba za ka haihu ba, kana fa da ƙanne, kana kuma da waɗanda kake ƙaunar su a familinka. Dan Allah, in wani ya aikata wa ƙaunarka ko ƙanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka similar abin da ka aikata wa wannan baiwar Allah, dan darajan Allah, an maka adalci ko an yi wa familin ku adalci? Yanzu wannan abin da kai ya ce na ji take magana wai "Daddy, daddy", dan darajar Allah, kana ga kayi wa kanka adalci? To me, as in, me amfanin yin hakan? Sa'an nan me hakan zai kare ka da shi? Islamically fa, al'auran ka ma ba abu ne mai kyau ka kalle shi ba, not to talk of a ce al'auran wani.
Har ka ɗauki kyamara ka yi wa ɗiyar mutane bidiyo, sa'an nan ka fito ka yi posting nashi a duniya. Kai dai wannan daɗin, Allah ya tsine maka albarka. Na rantse da Allah baka karewa da duniya lafiya, saboda completely wallahi kai ba dan adam ba ne, saboda babu wani dan adam da zai yi abin da kai. Kai, let ma make it a ce wannan yarinyar da saninta kai wannan abu, wallahi she didn't deserve ka mata abin da ka mata. Yanzu ya za ka ji dan kutumar ubanka a ce kanwarka aka yi wa haka? Sannan wasu lokutan ba ni ban kallon laifin wasu mazan fa. Mata ku iyaye ne. Na rantse da darajar Allah ina respecting ɗiya mace ba don komai ba, saboda mun san cewa Alkur'ani ya sanar da mu cewa mata mutane ne raunana. Babu wata soyayya da ya kamata ki ɗau al'auranki ki tura wani tsinannen kutumar uban shi. Uban me zai da shi? Shi ya ɗauki nashi ya turo miki. Ban san yarinyar nan ba, ban ma san, ban san komai akan ta ba, amma na rantse da darajar Allah na kalli bidiyon na ya kai sau biyu zuwa uku. Wallahi yarinyar nan ta ban tausayi. Yanzu dan darajar Allah daɗi, kai a ce kai aka yi wa haka, iyayenka suka kalla, dan darajar Allah, dan darajar Allah ya zaka ji a zuciyarka? Bare kuma a ce ɗiya mace. Me ribanka na yin haka? Me ribarka? Me ribarka? Ka lalata wa 'yar mutane rayuwa, ka cutar da ita, kuma bi izinin lahi ni ba zan ma addu'ar shari'a ba, saboda wallahi duk wanda zai wannan abun wallahi ba dan adam ba ne. Wallahi wallahi ba dan adam ba ne zai yi wannan abun. Dan abin da kai wa aikata wannan yarinya abu ne wanda is beyond imagination, abu ne wanda ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba. Yarinya ce ƙarama, ka cutar da rayuwarta, ka cuce ta, ka kammala da duk wani abu mai daraja a rayuwarta, ka zalunce ta. Daga ƙarshe zan ba wa iyayena mata shawara, dan Allah dan annabi mata, babu wata soyayya da zai ruɗe ki da za ki je ki tura wa namiji, ko da ƙirjinki ne fuskanki a kulle, wallahi kar ki tura mai. In ya ce tura min, sai ki ce ya yi bidiyon kanshi complete, ha da fuskan shi ya turo miki, ya kuma za ki tura mishi, ki ga zai yi ko ba zai yi ba. In ya tura miki, daga nan kin san cewa daman ba dan arziki ke tare da shi ba. In bai tura miki ba kuma, a matsayinki na wanda number 6 naki yake aiki, ke me yasa zaki ɗauki abin da yafi komai muhimmanci da daraja a rayuwarki ki tura mai? Me zai yi da shi? Me zai yi da shi? Haba mata, haba mata, dan Allah dan annabi, iyayena mata, dan Allah wake up. Ana zaluntar rayuwarku ta irin waɗannan abubuwan, ba yau ba, ba jiya ba, kowane irin lokaci ana yawan yi wa mata irin waɗannan abubuwa. But I don't know what came over you mata iyayena. Me yasa kuna da mantuwa? Odo na riga na san wannan abu na an aka ce mantuwa abu ne wanda babu wani bawa da bai da wannan. Saboda da a ce ɗan adam bai da mantuwa, da an ce ka aikata zunubi ba ka aikata shi. Kana ji kana kallo za a ɗauki ɗan uwanka ko ‘yar uwarki a je a tona rami a sata. Kana juyawa kana fita daga makabartan halaka je ka aikata wani abin da ba shi ba. Wani a makabartan ma zai sata. So mantuwa abu ne wanda mun san cewa rayuwa ce ta ɗan adam, but a wasu lokutan akwai ganganci. Me zai sa ki ɗau tsiraicin ki ki tura wani? Uban me zai yi da shi? Wallahi ban san yarinyar nan ba, amma na rantse da Allah, wallahi da na ga bidiyon nan Allah sin da ne hawaye, saboda ya riga ya zalunci rayuwar yarinyar nan. Kuma insha Allahu wallahi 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 wannan daɗin in Allah da kai baka karewa duniya lafiya, saboda completely kai ba dan adam ba ne. Wallahi ba dan adam ba ne kai, dan kutumar uba tsinanne. To menene ribar ka a yin haka? What will you gain? Me za ka yi gaining a ciki?
Daga ƙarshe, ita wannan yarinyan ban san ta ba, ban san ya zan yi contacting nata ba. Maybe za ki iya samun wannan video nawa. You have to be very strong. Ma'ana, duk wani aba da kika ga ya faru a rayuwar duniya, abu ne wanda Ubangiji ya riga ya sa sai ya faru a cikin rayuwarka. So wannan zai iya zama kamar darasi a cikin rayuwarki. Ki ɗauke shi kadara ce daga Ubangiji, haka Allah yake so ya ganki. Sa'annan kuma ki kiyaye, ki san wasu irin mutane za ki yi mu'amala da su. Daga ƙarshe zan iya cewa Allah Ubangiji ya baki ce ikon cin wannan jarabawa. Sa'annan kuma Allah Ubangiji ya fito miki da miji ki ya aurenki. But wallahi kin bani tausayi, wallahi kin ban tausayi. Allah sa mu dace. Kai kuma in mai shiryuwa ne, Allah ya shirye ka. Amma dai gaskiya kai ba dan adam.